Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Zazzafan martanin ƙasar Faransa da Najeriya a kan zuwan sojojin Faransa. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa da kuma ƙasar Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin, haka zalika, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan yadda mutane da yawa suke ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa da kuma mulkin ƙasar Faransa da na Najeriya. Kamar yadda aka sani, a yanzu haka ƙasar Nijar tana neman raba gari tsakaninta da ƙasar Faransa, ko kuma mu ce a halin yanzu ta raba gari, haka zalika da ƙasar Najeriya tun bayan juyin mulkin da aka gudanar. A halin yanzu, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo maka cikakkun rahotannin, domin ka saurara ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa da kuma ƙasar Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ɗaya daga cikin wannan ƙasar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin wannan bidiyon naka ne, domin za ka ji yadda wasu al'amura suke wakana a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa da ƙasar Najeriya. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar, al'amura da dama suke faruwa wanda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana kishin ƙasarsa, haka zalika kuma yana yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani, bisa yadda yake kula da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin kuma yake ba ta gudunmawa 100% ganin yadda ƙasar Nijar ɗin yake so ta ci gaba. Mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna neman shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani ya raba gari ga duk wata ƙasa da ba ta son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne sa a halin yanzu duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin yake bayyana cewa shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani burinsa shine kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Idan ba za ku manta ba, a shekarun baya ƙasar Faransa da Nijar suna da kyakkyawar alaƙa, amma a halin yanzu za mu iya cewa babu wannan kyakkyawar alaƙar da take tsakaninsu. A yanzu haka ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan rahotannin. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, yau na Alhamis, daren Juma'a, 18 ga watan shida, 17 ga watan shida, 18 ma kai, 17 ga watan shida, al-Jumada al-Akhir, hijira ta shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 19 ga watan 12, haihuwar Annabi Isa da shekara 2024. Idan ba a manta ba, rana yau da ta gabata, babban malaminmu a Sheikh Mustapha Abubakar daga Difa ya zo bisa hanyar shi ta dawowa daga Niyami, ya gabatar mana da karatu a nan. Fatan da muke, Allah saka mishi da alkhairi. Malami ne mahaddacin Alƙur'ani, kuma malami ne wanda ya gama jami'ar Islamiyya ta Madina. Da haka abin ba wai a ƙasa ba ne ya tsinta. Da haka nan Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma ina ga aya biyu suka karanta ko a cikin wannan sura ta Mumtahanat. Wannan sura sura ce madaniya, na san ya yi bayanai. Bari mu karanta ayar da ya karanta, mu gama ta da ‘yan uwanta. Allah Tabaraka wa ta'ala a farkon sura yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بربكم، وإياكم أن تؤمنوا بربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
In yaskahu.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
To, asbabun nuzulin aya na san malam ya yi bayani, abin da malaman tafsiri suke kawowa shi ne ta sauka akan Hatib bin Abi Balta'a, wanda ya riƙa wasiƙa ta sirri ga wata mata mushrika zuwa ga mushrikan Makka da nihin su ba dangin shi da ƴaƴan shi da dukiyar shi kariya. Allah sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya tura Jubairu, Zubairu da Miqdad da Ali ibn Abi Talib su bi bayan ta su karɓo wasiƙa, kuma suka bi bayan ta da ta nuna ma ba ta tare da takarda, suka ce mata kina da. Manzon Allah ya ce an baki takarda.
Na'am.
Kuma inda ya ce za mu same ki, a nan muka same ki. Ko manzon Allah ba zai faɗi magana ba a wayi gari magana ba haka take ba. Ko ki ba mu takarda ko ki fuskanci wulaƙanci. Kaga ba da wasa ake ba, ta kunce gashinta, a cikin gashin da za a yi kitso aka saka takardai, aka yi kitso a bisa takardar sai da baka iya gane, da aka ga kunce ta ciro takardar ta basu. Bayan an dawo aka buɗe takarda daga Hatib bin Abi Balta'a zuwa ga kafiran Makka Qurayshawa, ya ba su labarin wani abu daga sirrin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mishi: ma hada ya Khalid, ya Hatib, ne wannan? Hatib ya ce: manzon Allah, ban yi haka dan na yarda ba, kuma ban yi haka dan na yarda da kafirci ba bayan musulunci. Na yi haka ne saboda siyasar a kare mini ƴaƴana da dukiyata. Saboda ni ba ni da dangi kamar yadda saura suke da dangi. To a lokacin har sai na Umar ya ce a'a, ni wannan mutum ba ni dama In datse kanki saboda kan munafiki ne. Manzo Allah ce mishi, ya Umar, kar kai haka. Kada wanda ya faɗi wani abu game da Hatib illa khaira, sai dai faɗa alkhairi. Ya ce ya kai baka sani ba, shi wannan Hatib din yana cikin ahali Badar, mutanen da suka je yaƙin Badar. Shi kuma idan mutum ya riga ya halarci yaƙin Badar, to ya samu garanti daga mai abu, ya samu rigar kariya daga Allah. Amma ba rigar kariya ba ta in kayi cuta a duniya ka a ture ka, a'a, rigar kariya daga jahannama. Ma'ana shi bai da alaƙa da jahannama, jahannama ta ya haramta gare ka, ya tabbata ɗan aljanna. Wannan kuma daga Allah ne, wannan certificate, wannan certificate daga Allah ne. Don haka ne ce mishi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu, kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole na san za ka bayyana ra'ayinka a kan wannan rahotannin da ka saurara. Haka zalika na san ka ji yadda malami ya bayani akan wasu al'amura wanda ya kamata duk wani musulmi ya yi aiki da su. Muna fatan Allah ya ba mu ikon gamawa da duniyar nan lafiya, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ka yaye mana duk wata damuwa da take cikin zuciyoyin musulmai. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Sai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.